Babban tashin hankalin da ya fuskanto 'yan arewacin Najeriya tare da bayanin manya-manyan illolin da maƙiya arewacin Najeriya suka yi wa 'yan arewa a cikin harkar ilimi da harkar kasuwanci da tsari na shugabanci da ma abin da ya shafi addinin mu baki ɗaya. Wajibi ne ga dukkan musulmi mai kishin addinin musulunci da dukkan ɗan arewa mai kishin yankinmu na arewa ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, domin zai ga irin illoli da maƙiyan arewa suke shiryawa arewa tare da addininmu na musulunci. Malam, bismillah.
Ya ce, don Allah malam, ina so ka jawo hankalin iyaye kan tarbiyyar 'ya'yansu, musamman mata, akan karatun bokonsu. Malam, wata makaranta ce, ya faɗi garin, ba sai na faɗa ba. Mai suna, ya faɗi sunan makarantar a garin, kai har ma da PO Box ɗin makarantar. Duk wannan a matsayin mai wa'azi da faɗakarwa da nasiha, ba mu da buƙatar sai mun karanta wannan. Amma insha Allah za mu yi maganar da shi wanda aka yi dan shi da ma wasu ba su waɗannan batun da matsalar irinta akwai da yawa. Kamar yadda ka faɗa, a wasu garuruwa akwai, mu ma nan Kano akwai irin wannan matsala. Dan na taɓa tattaunawa da wani kwamishina wanda yanzu ma yana cikin kwamishinoni a wannan gwamnatin akan irin wannan matsala. Ya ce ita makarantar makaranta ce ta waɗanda ba musulmai ba, kuma akwai 'ya'yan musulmai da yawa a cikin makarantar. Sun fitar da dokar hana sa hijabi a makarantar. To malam, akwai wata yarinya mahaddaciyar Ƙur'ani kuma mai ilimin addini kuma mai kishin addini, shekarunta 16, amma tana yin wannan makarantar a garin da ya faɗa. Lokacin la'alla da take makarantar ko aka sa ta a makarantar da farko, ba a sa dokar hana sa hijabin ba, amma daga baya sai aka sa dokar. To tunda aka sa dokar kuma take ta yi wa mahaifinta magiya a cire ta daga makarantar, shi kuma mahaifin yaƙi.
Matsalar da irin waɗannan makarantu na kafirai da sauran makarantu na masoya duniya waɗanda suke hana sa hijabi ba ta taƙaita a kan matsalar sa hijabi kaɗai ba, ta haɗa da matsalar rashin sanin addini gaba ɗaya. A inda za ka samu budurwa ta girma amma ba ta san hukuncin al'ada ba, jinin al'ada zai zo mata amma ba ta san me hukuncinsa ba, ba kuma ta san yadda za ta tsaftace kanta da shi ba, saɓanin yadda za ka samu a makarantun musulmai da sauran makarantu waɗanda suke shigar da ilimin addini a ciki.
Shi dai kamar yadda aka sani, al'ada mutum yakan fara ta kamar daga shekara sha, wani yakan fara daga shekara 12 ma, wani yana iya farawa daga shekara ma 9, wani yana iya farawa daga shekara 13, wani 14, wani sha ma 15 ma. Sannan dan ni ina da yarinya na ma sai da ta shekara kusan 15 ma da rabi ma sannan ma ta fara. To da zaran yarinya ta ga wannan menses nata, abin da ya kamata ta fara yi na farko tsafta. Ta ya ake yin a fara tsafta? Ta gyaran shi pant ɗinta. Dama za ta tanaji pant ɗinta mai kyau, in ba ta da shi ta sayo sabo, ba kuma ƙwaya ɗaya ake amfani da shi ba. Ana iya tanadar ɗaya, biyu zuwa uku, abin da Allah ya riga ya hore wa mutum. Wannan kenan. Sai mutum idan ƙyalle ne zai fara amfani da shi ko auduga ne zai fara amfani da shi, shi ne muke so yanzu mu nuna muku yadda za a yi. Duk kuna ganin dai abin da nake yi ko?
Eh.
Kuna gani?
To alhamdulillah, makarantar musulunci kenan. Ta ya za a yi ka haɗa da irin waɗancan makarantu waɗanda yarinya jini zai zo mata bata sanya za ta yi tsarki ba, bata san ma ta sanya wani ƙyalle a cikin jikinta don ya kare ta daga wannan jini ba, saboda makaranta ce ta marasa addini ko kuwa makaranta ce ta 'yan duniya zalla? Babu shakka iyaye suna cutar 'ya'yansu saboda kwaɗayin duniya.
Suna kai 'ya'yansu inda ba za a koya musu tsarki da sallah da azumi ba. Wajibi ne mu sanya 'ya'yanmu a makarantun boko wanda a ciki akwai ilimin addini a ciki. Muna roƙon Allah ya sa iyaye su gane. Daga nan gurin sai Sheikh Lawan Abubakar ya ci gaba da wayarwa mutanen arewacin Najeriya kai, musamman shugabanninsu, game da babbar illar da mutanen kudancin Najeriya suka yi, Kiristoci da wasu ƙabilu wanda suka yi kaka gida a arewacin Najeriya suke nema su fi 'yan arewa fawa a yankin na 'yan arewa ɗin.
Ita kuma jihar Kaduna State cibiya ce a da ta gudanar da mulki na arewacin Najeriya. Za ka samu Kaduna kowa akwai shi a wajen, kamar Abuja ce a yanzu, kowa akwai shi a Abuja, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da 'yan arewa da wanda ba 'yan arewa ba, saboda dukkaninmu kowa yana da haƙƙi a Abuja. Da haka za ka samu wasu abubuwan da ƙila ba za a yi su a kudu sosai ba, za a iya yin su a Abuja. Wasu abubuwan da ba za a iya yin su a arewa sosai ba, za a iya yin su a ina? A Abuja. Saboda nan akwai al'umma mabambanta, addinai mabambanta, kowa kuma yana ji da isa garinsa ne. To Kaduna kusan haka take. Banda ma yanzu da gwamnan Kaduna na yanzu ya zo, a da mu mukan ɗauka cewa Kaduna wanda ba musulmi ba sun fi musulmi yawa, domin akwai jihohi da yawa a arewacin Najeriya da aka danna musulmin wajen, aka dake su, aka hana su kuka, aka yi musu ƙarfa-ƙarfa. Akwai dokoki da ƙa'idoji da constitution ya bayar na yadda ake mulki a jiha. Idan akwai ƙabilu ko addinai mabambanta a jiha, idan 'yan addini kaza ko 'yan ƙabila kaza adadinsu ya kai percentage kaza, to za a iya ba su kujera ta mukami kaza da kaza da kaza. To yadda ake danna musulmi a musamman jihar Kaduna da irin su jihar Taraba, sai ka ɗauka ma kwata-kwata musulmi a wajen babu su, ko kuma ba su da yawa, ko kuma asalinsu ba indijin ba ne, musamman dai a waɗannan jihohi guda biyu da na faɗa. Jihar Kaduna tun da aka yi ta, ina jin ba a taɓa yi mata gwamna musulmi mataimaki musulmi ba. Akwai yankunan da wanda ba musulmi ba ma sun riga sun yi dominating wajen, sun tattare, sun babbanke wajen, kuma wanda za ka tarar asali wajen ba nasu ba ne, na musulmi ne. Yanzu misali, cikin inda ya fi samun matsalolin fada a jihar Kaduna, wanda tun 1980s ake fada a wajen, shine wani waje da ake kira da Kasuwan Magani. Kasuwar Magani asalin mutanen wajen musulmi ne, Hausa Fulani ne suka kafa garin. Amma yau waɗanda ba musulmi ba a wajen sun riga sun danne wajen, sun mamaye wajen, suna yin abubuwa na propaganda da suke nuna cewa kamar wajen nasu ne, irin su Kafancan, irin su Zankuwa, irin su Kaciya. Duk waje ne wanda yake tarihin asalin wajen musulmi ne suka kafa shi, amma kuma waɗanda ba musulmi ba sun daddanne, sun babbanke. A ƙa'ida da constitution ya bayar na sai mutane sun kai adadi kaza, percentage kaza, za a ba su kujeran mukami iri kaza a jiha. Arnan Kaduna ba su kai su rinka gwamna a Kaduna ko su rinka mataimakin gwamna a Kaduna ba. Amma yawancin 'yan siyasanmu, ko dai saboda tsoro ko saboda ma wannan bayanin da nake muku wasunsu ma ba su san shi ba, sai suke ganin dolen dole ne ma in za ka yi mukami ko mulki a irin jihar Kaduna, in kai musulmi ne gwamna, dole a haɗa ka da wanda ba musulmi ba, in ba haka ba ma mulkin ba zai yi ba ko kuma ba za ka ci zaɓe ba. To amma wannan gwamnan na Kaduna ya karya wannan ƙofan. Yana daga cikin abin da nake yaba masa da shi wannan, ko da ƙwaya ɗayan nan ne, wannan ƙoƙarin da ya yi a jihar Kaduna.
Alhamdulillah, laifin daɗi ƙarewa, za mu dakata a nan, sai kuma a karo na gaba za mu ɗora daga inda malam ya tsaya da bayani. Domin ci gaba da jin bayanai masu amfani, masu fa'ida ga al'ummarmu da ma wasu sauran muhimman shirye-shirye, ka kasance da tashar Alfurqan Wal Huda TV a koda yaushe. Sai dai kafin mu yi sallama, idan ka kasance bako ne a wannan tasha, ka tabbatar ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da Da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.